KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Ƙaura TV Show.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Injiniya Imran Uthman Abdulrahman Birnin Kebbi, special advisor akan sha'anin addinin Musulunci na gwamnan jihar Kebbi a wannan jiha tamu mai albarka, Kebbi State, insha Allah. Na tsaye ne domin in gabatar da sako da kuma kira na neman addu'a ga wannan jiha tamu da kuma shi kai ne shi kansa mai girma gwamnan jihar Kebbi. Jama'a su saka shi cikin addu'o'insu, wayannan manufofin da yake da suna alkhairi da wayannan alkhairorin da yake ta gabatarwa a cikin wannan jiha tamu mai albarka, Allah ya tabbatar da hakan kuma Allah ya sa haka ya ɗore. Abin da ke nufi da wannan, wato shekaran jiya ya kai ziyara a babban masallacin Sheikh Abbas Muhammad Jega, wanda yana isa kai tsaye, saboda alkhairin da ya cika masa zuciya, kai tsaye sai ce to ya kamata kai tsaye insha Allah zai kawo kafet din za a saka ma wannan masallacin, sannan zai sa security light, solar. Dama tuni ya aiko kamin fara azumi, ya aiko an sa solar. Kuma duk da haka mutanen masallacin suka roƙi a sanar da shi cewa tun lokacin da mai girma Sa'idu Ɗakin Gari ya gina wannan masallacin, ba a sake samun wani gyara ingantacce ba a ga wannan masallaci, illa wasu bayan Allah dai sun yi abin da suke iya yi gwargwado. Saboda haka yadda ya gyara wasu manyan masallatai irin Central Mosque da sauran wasu manyan masallatai a cikin wannan jiha tamu mai albarka, su ma suna neman mai girma gwamna ya sa su cikin wannan alkhairin nasu. A kai tsaye mai girma gwamna ya amince da cewa zai gyara wannan babban masallaci na Juma'a na Sheikh Abbas Muhammad Jega a Rafin Atiku, wanda tuni mai girma gwamna ya so fara aiki, sai da shi karan kansa Sheikh Abbas Muhammad Jega ya nemi malam ya yi haƙuri, mai girma gwamna ya haƙuri a ƙare tafsiri domin jirga-jirga ana aiki ga jama'a. Saboda haka gwamna ce to insha Allah ana kammalawa sallah da sati ɗaya za a zo a fara aiki. Saboda haka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne cika mai girma gwamna zuciya, ya himmanto da al'amuran addini, gyara masallatai, dubin yaya za a yi al'umma su haskaka, su yi ibada, su gana da ubangijinsu. Saboda haka wannan aikin da mai girma gwamna ya ɗauko wajibi ne cikin wannan wata na Ramadan al'umman musulmi su sashi cikin addu'o'insu, su roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya masa jagora, ya kuma ba shi ƙarfin gwiwa na daurewa ga ire-iren wayannan ayyuka na addini. Sannan tuni gashi yau a ministry dukkanin wata center kusan an samu approval kai tsaye, wanda muna da santoci kusan 69 wanda dukkaninsu a faɗin jihar Kebbi kowace local government an ba da center guda uku uku inda za a dinga zuwa a yi buɗin baki ƙarƙashin ɗaukar nauyin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda tuni mun riga an saka musu kuɗaɗen da za su yi wannan aikin, kuma gwargwadon abin da ya sauka za su yi ƙoƙari insha Allah daga yau a fara ciyarwa, wanda tuni tun satin da ya gabata ya kamata a ce an fara wannan aikin, sai dai a wasu an matsaloli suka kasance, amma dai alhamdulillah an riga an kai ƙarshen su, kuma tuni an riga an ba da dama fara wannan aikin. Insha Allah na tabbatar da al'umma a kowace local government za su ba da shaida cewa yau insha Allah za a fara wannan aikin. Saboda haka shi ma wannan credit ne wanda mai girma gwamna yake buƙatar jama'a su saka shi cikin addu'a, domin mu ne ya kamata mu sanar da ku idan ba a yi ma gwamnati addu'a akan alkhairorin da ke da su, to sai ya zamanto al'amuran, sai ya zamanto abinda ake son a cimma ba a samu aka cimma masa ba. Saboda haka mu muke ganin ire-iren wannan alkhairorin mu sanar da ku, kuma mu roki ku ƙara yi wa gwamnatin nan tamu addu'a cewa Allah ya kama mata, domin wa'annan manufofin in babu taimakon Allah a ciki zaka iske ba a samun ire-iren wannan alkhairorin suna gudana a cikin gwamnati. Saboda haka yanzu kun sani bayan wannan feeding da za a yi, kuma tuni mai girma gwamna ya ambaci cewa za a raba abinci, wanda bayan Allah za su shaida wannan zuwa gaba kaɗan, shi ma za a raba abinci zuwa ga al'umma. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma wannan abin da mai girma gwamna ya yi Allah ya sa mai shi cikin mizanin suna aikin alkhairi. Saboda haka ya ku jama'a ku sani babban abin da yake gaban mu, an ce wani magaba ɗaya daga cikin magabata ya ce da ina da wata addu'a guda da aka bani ita in yi ta a karɓa min a biya min buƙata ta da ita, da an ce in zaɓi addu'a ɗaya, ya ce da na roƙa ma shugabana Allah ya datar da shi da abin da daidai, domin idan ya dace da abin da daidai dukkanin al'umma za su dace da abin da daidai. Saboda haka muke roƙo Allah ya kama mai girma gwamna.
Ya bashi iya da wannan mulkin farko zuwa ƙarshe cikin nasarori. Allah ya ɗaga wannan jiha tamu mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Entertainment a sha kallo.